2006. He maintained a cordial relationship with traditional institutions across the country, which earned him several traditional titles, including the famous Turakin Adamawa and now the Waziri of Adamawa, a man that defended democracy and worked for the freedom of our country by being at the vanguard of effort, sometimes putting his freedom at risk. A successful businessman running chains of businesses, he has been a top civil servant, vice president, a prominent businessman, and a philanthropist. In our quest for a free, transparent, strong, economically viable, independent, prosperous Nigeria, we at Northeast Business Communities went in search of a candidate ray of hope and patriotism. Our searchlight stopped on one man that has track record of achievement, a technocrat, a tested, capable. Your Excellency, sir, with deep humility, communities, I ask you on this day, in front of all the people present here, to contest for the office of the Federal Republic of Nigeria. Bless you all.
Ya san yadda kuɗi yake mutuwa kuma ya amfani da su. Ya mai girma, kai da kake da gwamnan Bauchi, Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, wanda ya miƙa wuya, wanda
Mai girma Wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Excellency Boni Haruna. Mai girma tsohon mataimakin abokina Abdul Chairman Abubakar, ina yi muku salamu alaikum. Ga mu za mu kafa tarihi a garin Gombe. Menene tarihin? A jihohi guda shida, amma yau a yadda Hausa suke faɗa, ya wanke hannun shi zai ci abinci da manya. To jama'an Arewa maso gabas, jama'an Najeriya, mu ma mun bi. Yau ga mu nan a tawagar Atiku Abubakar, dokin Allah, ina gwanin wani ga nawa.
Ka sha wuya.
Gwanin nawa mai tafiya a ruwa.
Ba na gaya ma.
Dan hamayya ya ce bai iya ruwa ba. Mu kuma wurinmu ba ma ruwa ba. Gwani ne ya ce gaba za mu bi shi a baya. Ku kuma 'yan kasuwa ƙarƙashin shugabancin Abubakar.
So ya zama ɗan takara da yake da wannan masaniyar a yau a arewa da gabas, kudu da arewa, da ya fi Atiku Abubakar. Kuma a yadda mai ci ya faɗa, jiki magayi. A yanzu ma muna roƙon Allah kai mu gobe. Muna so kar mu roƙi Allah, kar mu roƙi Allah a lokacin gwamnatin Atiku don muna cikin wahala. Don mu samu sa'ida na rayuwa. Don kafin sa'ida na rayuwan, don mu kuma mun yi a magoya bayan shi a lokacin. Mun san menene shi marigayi Sultan na Sokoto, Allah ji kanshi, ya ce Najeriya muna neman wanda in ya saba rigar. Allah ya fidda mu kunya, Allah ya ba mu nasara, Allah subhanahu wa ta'ala, yadda muka zo daga jihohin jihar.
Dan sarki mai rigar mutum, Excellency Adamu Maina Waziri. His Excellency Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, PDP na jihar Gombe, duk da mutanen Atiku yake taron ubansa ne, yayansa ne a siyasa. Ya ce kai ne malamin sa a siyasa. Jama'a, Atiku ya tafa wa Dankwambo, wuta ba masa baki. Wannan campaign na kiran da wannan ƙungiya za ta yi, tuni ya ja, bai ma ja ba, kuma ba zai ja ba, yana biyayya. Jama'a, mu tafa gwamnan Bauchi, ya yi zumunci, ya yi karimci. Ya mai memba na hau.
Dr. Baffayo Aliyu, mai girma tsohon cikin gwamnan Bauchi, Honorable our brother and friend, His Excellency Boni Haruna, masu girma wanda suke nan na da da na yanzu, maso gabar, masu girma sauran ciyamomin, amma yana yi wa wannan taro ban gajiya da godiya da kuma mutanen Gombe da North East, yana gode musu kamar yadda aka mai da Gombe kamar ita ce uwa mai ba da mama. Najeriya! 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 Kowa ya bar gida. Kuma suka ce, yawan mutane, ya ce ku raba ni. Wannan taro da aka yi ya tura wa mutanen Northwest, ya tura wa mutanen Southwest, ya tura wa mutanen sa asusu wa shugaban ƙasa, wa shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. 2007 sun sa asusunsu wa shugaban ƙasa Alhaji. Na gaya muku tarihin kafa wannan ƙungiya mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin albarka kuma mai ɗimbin tarihi. Yau wannan ƙungiya ba za ta iya ce komai ba. Mutane ya ce to, a tafiya ce iri ɗaya. Dama kuwa shiga hidimar siyasa. Yanzu kun yi da yardar Allah da sunansa za mu yi nasara. Kuma na son gaya muku kaf wanda yake sauraron mu, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba kwaban Waziri a wannan taron. Ba kwaban Waziri a wannan taron. Ya gani ne kawai. Su waye suka yi? 'Yan kasuwa. Sun yi a Gombe, sun yi a Bauchi, sun yi a Taraba, sun yi a Yobe, sun yi a Borno. To ku 'yan siyasa iri na, iri na, abin da ya kamata mu ma mu koya kenan. Irin wannan hoɓɓasan 'yan siyasa, 'yan kasuwa, to mu ma 'yan siyasa mu koya, mu sa investment ɗinmu, mu sa kuɗinmu, mu sa jarinmu a cikin tafiya. Ba zai yi kowane lokaci sai da ce Waziri 10,000, Waziri miliyan, Waziri miliyan 100, ba zai yi ba. 100,000, 10,000, miliyan 2, miliyan 10. Wannan huruminmu ne, za mu iya. So mu haɗa kai, mu yi wannan, kuma mu gaya wa sauran mutanen Najeriya kan cewa this time around Ba negotiation, babu negotiation, ko a sa Waziri ko kuma da wannan lokaci akwai sauran maganganu a cikinmu, amma ba za mu yi amansa ba sai har ɗan talikin nan ya yarda, ya ce ya yarda zai yi. Assalamu alaikum.
Sannan tamu Najeriya, don wannan ya samu ra'ayi da yarda da karbuwa a wurin mutanen kudu da yammacin Najeriya.
Mutumin nan da yake zaune ya san duk abubuwan damuwanninmu, kuma shi jagora ne a kowane fanni. In an yi maganan siyasa, shi jagora ne. In an yi maganan kasuwa, shi jagora ne. In an yi maganan ilimi, shi jagora ne. An ce ilimi shi ne gadon rayuwa na ɗan adam, to duk yana bamu. Harkar lafiya ba a bar shi a baya ba. To, a matsayina wanda nake tsaye, ina tsaye ne da hula biyu, Your Excellency. Na ɗaya, ni 'yar kasuwa ce. Na biyu, ni 'yar siyasa ce. Babban kira da zan yi, dukkan mu muna ƙaunar Atiku a North East, kowa ya koma ya faɗakar mu yanki katin zaɓe. Mu yanki katin zaɓe. Ƙuri'armu shi ne jarinmu, saboda za mu zo mu tunkari wasu wurare. Figures sun ke overriding figures sun sauran zone ɗin in lokaci ya yi. Mai girma, ina ɗaukan dama, ni ma a matsayina na 'yar kasuwa a Gombe, a North East, a North West, ina roƙon cewa ka zo ka sake takara. Yanzu ne Allah ya nufa, lokaci ya yi. Muna godiya yayin da kowa zai koma, Allah ya shi gida.
Cokali a sa ka a daɗi, ƙanin Waziri ya aika mana cewa ba duk abin da muke mu bari mu tafi zuwa Gombe. Adamu, Dr. Ali Bakoyo Adamu, ka zo ka gaya mana wai don me kuka haɗa wannan taro kuma me kuke. Wanda ya raba mana gardama ya faɗi abin da na faɗa kenan ya zama gaskiya, don waɗansu ba su je can ba, ba su ga yadda aka yi maka ba, amma na sani a ranka ya yana da Ɗankwambo yana Turai, kana da Ƙaura yana Bauchi, kana da Fintiri yana Adamawa.
Wannan bayani da zan yi shine duk abin da ya tara al'ummar nan a wannan wuri. Your Excellency, mun create ƙungiyar nan na 'yan kasuwa saboda halin da muka samu kanmu a ciki. Your Excellency, yankinmu na Arewa maso gabashin Najeriya yanki ne da fi kowane yanki shiga cikin damuwa. Allah ya ba mu yawan mutane, amma wanda yawanci marasa abun yi sun yawa. Gwamnatin Najeriya da muke fama da ita a yanzu ta gagara ta utilizing matasa ta ba su abun yi. Wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa ƙungiya ce da aka ba ta mai suna North Business Community for Atiku for President 2023. Naka sai naka, Waziri ne namu. Ya Excellency, ina tabbatar maka a Arewa maso gabashin Najeriya wannan ƙungiya ta tashi tsaye tsaf domin ta shiga jihohi guda shida nan gaba ɗaya. Mun gana da 'yan kasuwa daban-daban a Borno State, Taraba, Adamawa, Bauchi da kuma Yobe State. Mun shiga mun yi program duka a wannan gurare. Mun yi taro, 'yan kasuwa sun ba da haɗin kai, sun ce bana Wazirin Adamawa za su yi. Your Excellency, kamar yadda muka faɗa, wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa ƙungiya ta taɓa kowa da kowa. Akwai 'yan jam'iyyar APC, akwai 'yan jam'iyyar PDP, akwai ɗan kowace irin jam'iyya a wannan ƙungiya ta mu ta 'yan kasuwa. Saboda haka a wannan guri dukkanin mutane North East ne a wannan guri. Duk al'ummar da kai da kowane irin jam'iyya akwai shi a wannan guri. Kowa ya ce bana ba maganar issue jam'iyya, Atiku ne jam'iyyar. Wannan shi ne magana al'ummar mutanen ƙungiyar mutanen guri. Your Excellency, muna da saƙon da za mu bayar wurin iyayenmu 'yan siyasa. Mu da talakawanmu gaba ɗaya mun sa ido muna kallon su. A yanzu ba za mu sake yadda ba. Suna da buƙata a gurinmu, muna buƙata a gurinsu. Bukatan da muke nema a gurinsu shine su je su kare mana martabanmu a Iyance mu kuma mun musu alƙawari za mu kare musu martabar su a ƙasa. Duk mai neman wata takarar kujera ko yake neman a zaɓi nasa, to ya tabbatar ya kare mana martabar Atiku Abubakar a jam'iyyance a jam'iyyar. Muna jin muryoyin mutane kaɗan daga cikin ku. Akwai tsoffin gwamnoni, tsoffin ministoci, tsoffin kowane irin sanatoci da kowa da kowa akwai. Amma kowa mun kasa mun ji kowane yanki suna kokowa a kan nasu. To ina son tabbatar maka yanzu ba za mu sake da ba. A yankin Arewa maso gabashin Najeriya haramu ne a aji akwatin zaɓe wani ya zaɓi wani ba Atiku Abubakar ba. Your Excellency, wannan taron mun hana shi saboda muna roƙonka ka ji tausayin al'ummar North East, ka ji tausayin al'ummar Najeriya. Muna roƙo ka taimake mu ka fito ka yi takarar shugaban ƙasar Najeriya. Wannan zama da muka yi, al'ummar da ka gani kawai ya isa da cewa mun shiga cikin haula'i, mutane mun shiga cikin masifa, mun fita daga cikin hayyacin mu. Ya isa ka taimake mu, ka rufa mana asiri don girman Allah, don girman Allah, ka fito kai takarar shugaban ƙasar Najeriya 2023. Mun ko za mu baka dukkanin goyon baya. Your Excellency, bayan wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa ta so za ta presenting maka wani abu a gaggauce. Wannan takarda da mu baka, muna so mu tabbatar maka da cewa fom na takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyance mun riga mun cire kuɗin mu, za mu siya maka. Yanzu haka kuɗin mu na ajiye, ko yau suka ce a kawo, dama mu yan kasuwa kuɗin mu na Ghana must go, za mu tafi ofisin jam'iyya, za mu je mu saka wannan kuɗin. Muna roƙonka taimaka mana. Da ƙarshe, Your Excellency, muna buƙatar ka fito, akwai presentation ne da za mu baka. Wannan letter ta ƙunshi maganar issue sai a maka fom na takarar shugaban ƙasar Najeriya. Za mu handling maka wannan letter, then from that za ka kuma zai remark. Assalamu alaikum. Your Excellency, a madadin wannan ƙungiya, Your Excellency, a madadin wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa North Business Community for Atiku for President 2023, muna miƙa maka wannan takarda ƙarƙashin jagorancin chairmanship na Alhaji Abubakar Jibrin daga Tukuna Kai. Wannan takarda muna sanar maka cewa wannan ƙungiya ta fita kuɗinta, ko nawa ne fom za ta sa maka fom na takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyance. Ya ka nan sun da leta, muna so ka mana signing da hannu da ka karɓa domin mu ajiye da document da kuma shaida a jam'iyyance.
Mutanen North East Business Community sun ba shi takarda. Alhamdulillah.
Ƙungiya ko kuma wani abu wanda baya cikin wannan. Ina so in gode musu da shugabancin da suka nuna, kuma ina fata sauran jama'an arewa maso gabas baki ɗaya za mu haɗa kanmu domin mu ƙwato yankin jihohinmu da kuma arewa da kuma Najeriya baki ɗaya cikin yanayin da take ciki yanzu. Wannan yanayin da muke ciki yanzu a cikin shekaru na a duniya kuma a cikin shekaru na a siyasa a Najeriya, ba mu taɓa ganin irin wannan yanayin ba. Fatanmu shi ne kamar yadda muka haɗa kanmu muka zo nan, Yi fom ko kuma a biya mini kuɗin fom. Wannan kuduri ba ƙaramin kuduri ba ne. Wannan alkawari ba ƙaramin alkawari ba ne. Domin ba mu san nawa ne jam'iyya za ta ce kuɗin sayan fom ba. Ya Allah ta ce miliyan 100, ta ce miliyan 50 ko miliyan 150. To, yadda suka ɗauki wannan kuduri, Allah ya ba su ikon cikawa. A madadin ƙungiya na da muka zo tare da kuma waɗanda suka shugabanci wannan taro da kuma ku waɗanda kuka halarci wannan taro, muna miƙa godiyar mu ƙwarai da gaske, godiya maras iyaka. Kamar yadda shugaban taro ya faɗa, Gombe ita ce ƙarama, amma ta koya wa sauran jihohin arewa maso gabas shugabanci, karamci da tausayawa da kuma haɗin kai. Muna gode wa mutanen Gombe gaba ɗayansu, babba da yaro, mace da namiji, da wannan abu da aka yi yau. Kun nuna mana lallai Gombe, Gombe ne.
Da fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Adamawa da sauran mutane suka taimakawa daga Adamawa da sauran jihohi suka.
Ya mai girma ya ba da mota sukutum sabuwa dal ma wannan ƙungiya a matsayin gudunmuwarsa. Alhaji Alhajiyar ya yi abin kirki. Maroƙan Atiku da mawaƙansa waɗanda aka gayyata daga ko'ina arewa maso gabacin lokaci ba a ba su dama sun yi ba. Suna riƙa godiya ga ƙungiyar da gayyace su. The national anthem.
It's my pleasure to have you. First of all, I commended the initiative of the organizers of such an event, because it is historical in the sense that it has never happened. We have never witnessed a situation like this. So I commended the organizers of the event, and I also thank them for their leadership. And of course, I also appreciated their generosity in the sense that they have pledged, you know, even not only asking me to run, but they have pledged even to pay for my nomination forms. And we really do not know how much these nomination forms are going to cost in the future. So it is actually a very generous event. It is also historical. And I said it has also taught us politicians of different political persuasions how to come together for the common good. Because the common good, as they say, is common. Whether you are in whatever party, the common good is good. We all know what is good for us, but because of our individual, you know, interest, we differ. But common good is always common.
Sir, we at the event, we had a lady, you know, one of the speakers, talking to the youth to make sure they get their PVC. What is your call to Nigerians in that regard?
Well, I have the same also call. Actually, the youth and women, it is their own future that is at stake. And that is the more reason why they should go and make sure that they collect their PVCs or they register to vote. It is very, very imperative if they want to determine their future for their own good, then it is very imperative for them to go out, you know, and register.
A ranka daɗe, muna so ka mana bayani a dangane da za a kasance.
A kan wannan hali, a gaskiya an samu kuskure. Watakila ya kamata in ba da tarihi cire
tallafi.
Tallafi da ake yi. Tun lokacin da muke ofis, mun yi niyya kuma mun fara Gabatarwa cire tallafin nan mun yi shi akan za a yi shi kashi huɗu. Ni na yi chairman, na yi kashi na farko muka cire tallafi, na yi kashi na biyu muka cire tallafi. Akan za mu yi na uku da na huɗu, sai abu ya zo ya tsaya. Muka tafi ba mu kafa, ba mu kammala cire tallafi na uku da na huɗu ba, har Umaru ya zo ya shiga marigayi, shi kuma bai ci gaba da yi ba. Jonathan ya zo ya shiga, bai ci gaba da yi ba. Bayan Jonathan ya tafi, sannan gwamnatin Buhari ta zo. In kun tuna a zaɓen shi ko kuma lokacin da yake campaign zai tsaya shugaban ƙasa, cewa ya shi bai ma yarda da tallafin da ake ba, don haka bai ga dalilin da ma za a ci gaba da tallafi ba. To zatonmu tunda ya zo, ai tun da farko ya kamata ya nuna wani tsarin yadda za a yi a kammala cire tallafin nan, amma shi kuma bai yi ba, sai aka ci gaba har muka zo inda muke yanzu. Ni ban saba ƙarya a harkan siyasa ko kuma harkan gwamnati ba. Tallafi ɗin nan gaskiya bai yi mana amfani ba, kuma bai wa talaka amfani. Allah kaɗan ya san waɗanda suke cin amfanin tallafin nan. Ya kamata a zauna a san yadda za a.